Olórí ọlọ́nu aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
Kallon fagen Kwankwasiya.
To.
Dan majalisar tarayya ne Ƙofa.
To, Ƙofa namu.
Ya ce ya sha wahala, ya yi bauta, ya sa kuɗi a Kwankwasiya, an kafa gwamnatin Kwankwasiya, amma ko kwangila naira ba taɓa bashi ba.
To, dan Kwankwasiya daman sojan yaƙi ne. Dan Kwankwasiya ba riba yake nema ba an ka zuba mar ido ayi. Har ma ya fi ganin girman faɗuwa.
A'a.
Ko ba dan Kwankwasiya ne zai zauna a Kwankwasiya ba, bai canza hula ba, bai canza riga, bai canza takalmi ba, ya dinga kiraran ni makaho ne.
Subhanallahi.
Allah zai buɗe masa ido bayan duk sun makanta kansu, Kabiru.
Ba su ganin kowa, ba su san kowa ba banda ɗan Musa.
To shi za su gani ko a kabari, ka bar su da shi.
A'a, na ji kalamai sala sala fa, abinda ba taɓa ji ba yau ya fito da shi.
Amma shi da izo ina wannan yunkuri, ai ya gane gaskiya ne zai gudu, guduwa zai yi. Waye gaya masa ka kai kawo aƙida ne?
A'a.
Ka kai alma ɗakin gini aƙida ne?
Ina wane shi?
Ka kai Kabir Alasan a irin aƙida ne?
Ina.
Kai da aƙidan ma zuwa kake koya a gun Kanawa, ka faɗo cikin garken shanu.
Ta ina?
Da mara ƙaho, kai kana yawo a matsayinka na bakwalo, ba dole a soka ma ƙaho ba?
Eh?
Eh, ai shi bakwalo baya shiga cikin garanga ko? Kai dai bakwalo da tsokar nama, amma ba ƙaho sai tun ku yi cizo. To ai kai wannan ba za ka yi ta'adin komai ba, amma mu abin da muke kallo. I daina wannan hanya da zage-zagen ya riga oga faɗowa.
Kawai.
Ai dukkan su a sama suke, dole ne su durokar.
To wasu na cewa a Kano za a maida ruwa cikin rijiya.
To.
Amma dai Kartagi uban 'yan caca zai ɗauki bajansa zuwa wata tsangayar irin yadda ya a baya.
To, wayo baya sai da taba, haka kakanni suka ce ko?
Dan me?
Sai ka sha ka zuƙa za a gane kana sayarwa. Su ka bar shi ya gama wayansa, a rataye yake.
Ban gane ba.
Duk mutumin da ya taka tsani ya hau sama, ya taka tsani ya sauko.
A'a, za ka iya durowa.
To kwa ka duro mai maka sannu, Allah kiyaye hanya, Kabiru.
Eh?
Eh, Allah kiyaye, ko fa ya faɗo kurum.
Tunda dai Kartagi uban 'yan caca shi zai ƙara yin gaba. Ba kwa tsammanin wannan firgici ne a gare ku?
To a ya zai zama firgici? Katigi ta ƙare masa. Ta ga ƙarshen katigi ai duka, ƙarshen katigi gudu. Shi ya haɗa tsiyar, shi ya kunna tsiyar, gari ya kusan wayewa, an cinye na cinyewa, a masu ci sun ci. To zai sulale ya gudu.
To fa.
Kaga a ƙa'ida shi katigi ai ba mutumin arziki bane ko?
A duk inda yake?
A duk inda yake ba mutumin arziki bane, babban wofi ne ai. To ai shi katigi baya tsufa da yaransa. In ka buga mai ido zaka ga na bara ya yaye su suna Allah wadai ina kuje kwa gani.
To fa.
Ya kamo sababbi, in ya kuma raya su suka yi tsiya ya tsiya ya kwashe musu kaya, sai su dinga je kaka gani ina kuje kwa gani.
Ashe dai gaskiya ne na ji daɗi shine gari ba na saba ba, domin yanzu aka ganin yadda Malam Nuhu Ribadu yake ba tattabaru sukari a cikin gari. To a iya cewa girma ya daɗa kankama a kansa, inda yanzu aka Lami ɗan Adamawa ya anta ya masa rawanin girma da arziki na Sardaunan Adamawa. Abin da Garba Kore ya kasance cikin fara'a da raha babu harara, ya zo yana shela yana cewa nasa ya ƙara samun girma.
To yau godiya ce ta musamman ga mai girma Lamiɗan Adamawa, sarkin Adamawa ko? To Allah cikin ikonsa na daɗe ina gaya maka matsayin Malam Nuhu a Najeriya, matsayin Malam Nuhu a Afirka, Malam Nuhu ya zama uban ƙasa uban Afirka ko?
A'a, shugaban ƙasa ta nabi shine uban ƙasa uban Afirka.
Ai Malam Nuhu a cikin manyan ƙasa Malam Nuhu yana ciki, Kabiru, ai ba magana aka ta shugabancin ƙasa ba.
A cikin dai ɓangaren jami'an tsaro masu ba da shawara ta tsaro.
Kana ji, ka saurara ka ji kai Kabiru ka cika karambani.
A'a, ina neman ba'asi ne kawai.
Wata daraja ce ta musamman Allah Ubangiji ya ƙara kawo Malam Nuhu a garin Adamawa.
Shugaban ƙasa ya ƙare mai ƙarin girma ne?
A'a, wannan ai matsayi ne na gargajiya na asali na girma da arziki, Sardauna aka yi masa, Sardaunan Adamawa.
To.
Kuma kai ka san cewa sarakunan Arewa idan suka ɗauki mutum suka ce masa Sardauna ya haɗa abu biyar.
Dame dame.
Na farko dai mutum ne wannan Allah ya sa masa zuhudu, wato baya ba duniya ce a gabansa ba. Abu na biyu mutum ne mai kishin ƙasa da kishin al'ummar ƙasa. Abu na uku mutum ne mai son addini. Abu na huɗu za ka same shi da son zumunci da girmama malamai da girmama sarakuna. Na biyar kuma za ka same shi wato Allah ya taimake shi mutum ne shi mai zurfin ilimi na addini, mai zurfin ilimi na zamani.
In ƙara ma uku ya zama abu takwas da ake kalla?
To ƙara mun ukun, Kabiru.
Na ɗaya akwai ƙarfin tattalin arziki.
To Kabiru.
Idan ana tsammanin kai ma za ka yi alfarma.
To huɗu, Kabiru.
Eh, to bari in baka haka.
To Kabiru, wannan naka ne da ka ɗauko kai ɗan jarida ka yarfa. Amma dai ina so in gaya maka Sardauna, kaga a nan Kano ai muna da Sardauna Malam Ibrahim Shekarau ko?
Ai an yi Sardauna an gama, ya mutu tun ƙarnin baya.
To ai kwaikwayo ba laifi ba ne, kuma ai misali ma ba laifi ba ne.
Eh.
Ai ina so in gaya maka, kowane san Sardaunan da yana nan sai ya ɗauko Malam Nuhu Ribadu ya ce a masa ƙaramin Sardauna.
Kai Alhaji Garba.
Malam Nuhu Ribadu na gari na kowa ne, mutumin arziki ne, dattijan arziki ne mai dattaku. Ko mun faɗa ko ba mu faɗa, 'yan Najeriya suna ganin wannan. Kada ka kwantar da hankalinka, zaka ga naɗi, zaka ga kayan naɗi, kuma wannan naɗi za a yi shi ne cikin farin ciki da annashuwa.
Ya kamata da za a mai tukuici da irin wannan katuwar sarauta, a bari sai maganin matsalar tsaron Najeriya tukuna.
To ai akan ma aikin da yake aka ce ya dace ya zama Sardaunan Adama, kana ji?
Yanzu an baka rufin gida kawai dan ka buga katako baka sa kwano ba tsakiyar watan Satumba, kuma sai a biya kuɗi, Alhaji Garba, ce an gama aiki.
Ala ai rufe katako ya fi rufe kwano wahala an zo rufin gida. Ai ka gama zance, Kabiru.
Eh.
Abin da nake so ka gane.
To.
Shi ƙoƙarin da aka ga yayi a ɓangaren tsaro. Na farko dai Malam Nuhu ya kau da fituna da yawa akan harkar tsaro a matsayinsa na dan Fulani. Fulani da dama ta hanyar Malam Nuhu sun aje makami ta ɓangaren sulhu, sun kuma aje makami ta ɓangaren wuta, ba a raga musu ba wanda suka kafe suka ce ba su yarda da sulhu ba. Sannan a yanzu akwai gurare da yawa wanda da ba a iya sakewa a yi wata kasuwanci ma ko wani abu a arewacin Najeriya nan. Sakamakon Malam Nuhu ya tsaya wannan abin aka gani, aka ce Malam Nuhu ya zama Sardaunan Adamawa.
Ba ka tsammanin wannan sarauta da kamar a ce a jihar Zamfara ko jihar Katsina ya samu da sai ta fi armashi? Ka ga da yake ba su gamsu ba, su ba su yarda a ba da wannan sarauta ba.
To Fulanin Zamfara ɗaiɗaiwa, Fulanin Zamfara sun kai na Adama yawa ne, Kabiru? Fulanin Adama ai su ne Fulani all Najeriya ko? Bari ka ji.
To.
Malam Nuhu Ribadu, na sha gaya maka ni da kai. Nuhu Ribadu yana da dattakun da muka faɗa, kuma yana girman da muka faɗa. Kai, akwai wani abu da nake so in sake nuna maka, Kabiru.
Ka gaya wa 'yan Najeriya da.
Sardauna an san shi da gaskiya da riƙon amana, Malam Nuhu an san shi da gaskiya da riƙon amana. Duk yadda za ka je ka dawo, sai ka gama yawa Malam Nuhu ƙarya, ka zo ka ji kunya, ka da kana ba shi haƙuri.
A sai sun gama masa ƙarya, ya za a yi masa ƙarya?
Ai in na zage ka da su nake, in na yabe ka ma da su nake. Ka gane? Yawa, sako nake isarwa ai.
To fa.
Haka Alami dan Adama, sarkin Adama, muna ƙara jinjina da girmamawa. Mun ji daɗin irin wannan karamci da irin wannan girma da arziki da aka zo aka shirga mana a wannan ƙasa tamu Najeriya.
To amma Alhaji Garba, a cikin biyu wanne za a yi? Da huwa za a yi ko suyar? Tsaron zai kula ko kuma aikin rawanin kullum yana masarauta suna zaman fada?
Ƙara makarfi aka yi a ɓangaren tsaro. Ai ba magana ce ta je ya zauna a fada ba, aikinsa an ƙara maka ga idan iyaye suka ce Allah ma albarka, daɗin aikinka suka gani ai ko?
To fa.
Idan sarakuna suka kira ka suka ce a baka rawani, to an yadda ka cika ɗa cikakke kenan. Lokacin da duk kaga sarakuna sun ce a cire wani daga rawaninsa, a kore shi daga wannan fadar, kamar an tsine masa ne, Malam Kabiru.
Kun ɗauko tsarin mai da masarautun Najeriya duk tsari na siyasa.
Kowanne ɗa da uwarsa, kuma kowanne gari da baba. Masarauta har yau mu 'yan siyasa muna ganin girmanta, muna ganin darajarta. Musamman irin masarauta ta shi kansa Lami ɗan Adama. Ai kaga su ma sun raba sarakuna. A baya sai aka dinga gunaguni ana cewa ana rigima da sarki, wato Lami ɗan Adama, da shi mai girma Malam Nuhu. Aka yi ta surutu, amma a hakan nan suka ɗau sarauta suka bai kanan Malam Nuhu. Yanzu kuma shi kansa Lami ɗan Adama ya ɗauki wannan hakimi, Sardaunan Adama ya rasu, aka ɗau wannan kujera aka ƙara baiwa Malam Nuhu. To mu abin da za mu gani a nan, an ƙara jaddada zumunci, kuma an ƙara nemawa Malam Nuhu fawa da dama ya ci gaba da aikinsa na tsaro a Najeriya, wadda kaga ga gwamnatin tarayya ga kuma masarauta. Duk Najeriya sarakuna sun yi murna da wannan naɗi da aka yi Malam Nuhu Ribadu, muna taya shi murna. Ba abu ne ƙarami ba, Malam Kabiru, ina gaya maka zan gayyace ka. Za mu je wannan naɗi, da ikon Allah za ka ga ikon Allah. Muna godiya ta musamman ga Lami ɗan Adamawa.
A jirgi za ka ɗauke ni ko a mota? Ka san dai ƙasar nan babu tsaro, ba wanda zai ɗora ni a mota ya ce in bi ka.
To kai kake ganin haka da kenan. Da can lokacin da babu tsaron cikakke, ni ma ba zan ce da kai ka zo mu tafi ba, ba zan kai ka ba, ba zan kai kaina ba. Amma wannan ta sa yanzu Malam Nuhu ya ci maza da yaƙi, aikinsa yana kyau. Bari in gaya ma, Kabiru. Duk mai neman fitina shi zai gamu da fitina. Wallahi duk mai fatan alkhairi da zaman lafiya, da ikon Allah shi zai zauna lafiya.
Alhaji Garba, ku yi ƙoƙari dai ku magance matsalar tsaron nan domin a yi muku tafi.
To ai muna kallo abin da ake ni ka gani wani abu da baka sani ba. Wato bari in ƙara kira ma ga su kansu yan uwa abokan arziki, ko in ce da kai yan uwa ɓangaren tsaron, daga jami'an tsaro irin na yan sanda, ɓangaren sojoji, muna ƙara kira gare ku ku koyi da Kirisofa Musa. Bangaren ministocinmu da advisor, ku koyi da abin da Malam Nuhu yake na samun gaskiya da amana. Bangaren sanatocinmu da rep rep ɗinmu, muna gaya muku ji tsoron Allah akan tsaro, ku ba da gudunmawar da ta kamata ku bayar.
In kuna da tunani, kuna da lissafi, kwanan nan kuka kai Buhari kuka binne, to wallahi yadda Buhari ije za ku je. Duk abin da kuka ga kuna yi, ku yi ƙoƙari ku samu daraja irin ta Malam Nuhu da shi kansa Christopher Musa akan ɓangaren tsaro. Mai girma minista Badaru da Matawalle, abin da suke akan tsaro, duk ɗan Najeriya yana musu addu'a, yana gode musu. Kabiru.
Na'am.
Wannan gwagwarmayar da kake kallo, gwagwarmaya ce da mu aka ƙara mana fuka-fuki, da muna tafa ba fuka-fuki. Mai girma Lamiɗan Adamawa ya bai Malam Nuhu wannan matsayi, wallahi ya ƙara mana fuka-fuki.
Wato kuna tashi kuma ƙasa, tunda an ce shugaban ƙasa ma yanzu baya ƙasa, ya arce.
To zama za a yi, ba aiki ake ba, aka arce aka tafi ina? Ku ba kwa ganewa, makaman nan fa da ake yi ba a Najeriya ake kera makaman nan na yaƙi ba. So da yawa sai an fita ƙasashen waje ake so makaman nan na yaƙi a kawo 'yan Najeriya. Kuma kai ka ga yadda shi Christopher Musa ya fusata, ya ce da ɗan Najeriya ya sha ruwa a kwari, ya sha ruwa a kunya. An buɗe wa kowa ƙofar ya je iyaki ɗan ta'adda. Kuma wannan al'amarin zaka ga ya canza da ikon Allah.
Kalle fagen Kwankwasiya.
To.
Dan majalisar tarayya ne Ƙofa.
To, Ƙofa namu.
Ya ce ya sha wahala, ya yi bauta, ya sa kuɗi a Kwankwasiya, an kafa gwamnatin Kwankwasiya, amma ko kwangila naira ba taɓa bashi ba.
To, ɗan Kwankwasiya daman sojan yaƙi ne.
Ya fara gori shi na Alhaji Garba.
Ɗan Kwankwasiya ba riba yake nema ba, an ka zuba mara ido ayi. Har ma ya fi ganin girman faɗuwa.
A'a.
Ba ɗan Kwankwasiya ne zai zauna a Kwankwasiya ba, bai canza hula ba, bai canza riga, bai canza takalmi ba, ya dinga kiraran ni makaho ne.
Subhanallah.
Allah zai buɗe masa ido bayan duk sun makanta kansu, Kabiru.
Ba su ganin kowa, ba su san kowa ba banda ɗan Musa.
To shi za su gani ko a kabari, ka bar su da shi. Ai shi Ƙofa da ya fito ina wannan magana, kai ma uzuri.
Alhaji Garba.
Wato duk ɗan siyasar da ya fara shigo cikin hayyacinsa, za ka same shi ina maganganu irin wannan dan ya kusa kwatar kansa.
Alhaji Garba.
Kabiru, ina jin ka.
Da Allah, wannan aikin girka ne ko aikin riƙiya ne?
Da aka yi me?
A'a, na ji kalamai sala sala fa, abinda ba taɓa ji ba yau ya fito da shi.
Amma shi da izo ina wannan yunkuri, ai ya gane gaskiya ne zai gudu, guduwa zai yi. Waye gaya masa ka kai kawo aƙida ne?
A'a.
Ka kai alma ɗakin gini aƙida ne?
Ina, wane shi?
Ka kai Kabir Alasan a irin aƙida ne?
Ina.
Kai da aƙidan ma zuwa kake koya a gun Kanawa, ka faɗo cikin garken shanu.
Ta ina?
Da mara ƙaho, kai kana yawo a matsayinka na bakwalo, ba dole a soka ma ƙaho ba?
Eh.
Eh. Ai shi bakwalo baya shiga cikin garanga ko?
Ina, in ya shiga ko ba zai ji da daɗi ba.
Kai dai bakwalo da tsokar nama, amma ba ƙaho, sai tun ku yi cizo. To ai kai wannan ba za ka yi ta'adin komai ba, amma mu abin da muke kallo, i daina wannan hanya hanya da zage-zagen, ya riga oga faɗowa.
Kawai.
Ai dukkan su a sama suke, dole ne su durokar.
To wasu na cewa a Kano za a mai da ruwa cikin rijiya.
To.
Amma dai Kartagi uban 'yan caca zai ɗauki bajansa zuwa wata tsangayar irin yadda ya a baya.
To, wayo baya sai da taba, haka kakanni suka ce ko?
Dan me?
Sai ka sha ka zuƙa za a gane kana sayarwa. Su ka bar shi ya gama wayansa, a rataye yake.
Ban gane ba.
Duk mutumin da ya taka tsani ya hau sama, ya taka tsani ya sauko.
A'a, za ka iya durowa.
To kwa ka duro mai maka sannu, Allah kiyaye hanya, Kabiru.
Eh?
Eh, Allah kiyaye. Ko fa ya faɗo kurum. Mu
To me kake nufi da wannan almara?
Jam'iyyar APC ƙofa a buɗe take, muna jira kowa yake so ya shigo, Kabiru.
Tunda dai Kartagi uban 'yan caca shi zai ƙara yin gaba. Ba kwa tsammanin wannan firgici ne a gare ku?
To a ya zai zama firgici? Katigi ta ƙare masa. Ta ga ƙarshen katigi ai duka, ƙarshen katigi gudu. Shi ya haɗa tsiyar, shi ya kunna tsiyar, gari ya kusan wayewa, an cinye na cinyewa, a masu ci sun ci. To zai sulale ya gudu.
To fa.
Kaga a ƙa'ida shi Katigi ai ba mutumin arziki bane ko?
A duk inda yake?
A duk inda yake ba mutumin arziki bane, babban wofi ne ai. To ai shi Katigi baya tsufa da yaransa. In ka buga mai ido zaka ga na bara ya yaye su suna Allah wadai ina kuje kwa gani.
To fa.
Ya kamo sababbi, in ya kuma raya su suka yi tsiya ya tsiya ya kwashe musu kaya, sai su dinga je kaka gani ina kuje kwa gani.
To fa.
Har za ka ga Katigi ya yi yara kala duk shekara da sababbin yara yake rayuwa.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn,